Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV. Ina mana barka da sake kasancewa. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da wasu fa'idoji masu girma, masu ƙarfin gaske, wato ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi tsirrai, ganyayyaki, itatuwa, saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauransu. Haka kuma ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, sannan sai hizbi-hizbi na Alƙur'ani da ma sunayen Allah, wato asma'illahi husna, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahman, ku roƙe shi da sunan Allah, Allahu ko Ar-Rahman. So da kuma wasu ma iya cewa asrar daban-daban na tasbihai da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV ke ƙoƙarin kawowa. So baya ga nan kuma akwai fannin ilimin falaki, wato ilimin hisabi, ilimin astronomy, ilimin rana da wata, tafiyar su kenan da sauran kawakib, wato duniyoyi da muke da su, falakai kenan, da kuma fannin da ya shafi wato ilimin ramli, fassara mafarki da dai sauran fannoni daban-daban na ilimin muka, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin taɓo waɗannan ɓangarori. Sannan al'umma da suke addu'a da fatan alkhairi, muna godiya sosai. Kuma masu mana comment da sharing da liking, duka muna ma kowa fatan alkhairi, da masu tabbatar mana sun jarraba abubuwan da muke faɗi kuma alhamdulillah sun samu natija, an samu biyan buƙata. To alhamdulillah, duka muna godiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Dama manufar dai a taimaka ma al'umma, masha Allah. Sannan baya ga nan, domin ci gaba da samun fa'idoji da manyan asrar waɗanda za su taimake ka ko su taimake ki a rayuwa sosai, a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. So ma'ana bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram wanda muka saba bayani ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafi mu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A yau insha Allah rabbi za mu ci gaba da bayani game da wasu fa'idoji masu matuƙar tasiri da matuƙar amfani a rayuwa. Akwai fa'ida da za mu bayani game da abin da ya shafi sauka ce da ake yi ta Alƙur'ani mai girma, wanda ake yin ta a kwana 10. Sauka ce da ake yin ta a kwana 10, kuma wannan sauka tana da ƙarfin gaske akan dafa'i da kuma jalabi da wasu muhimman buƙatu da mutum ya tasa a gaba. A cikin yardar Allah insha Allahu rabbi za a samu nasara da natija insha Allahu rabbi. Kuma ita wannan saukar, in so samu ne, inda hali, so akan so mutum ya sami sababbin kaya ya ɗinka kafin a fara ita wannan sauka. Sai dai in mutum ba shi da shi, so sai a samu kaya masu kyau, ma'ana ba shi da halin ɗinka sababbin kaya, sai a samu kaya masu kyau, sannan sai a ainihin yi wanka, a sa turare mai ƙamshi, musamman kana da alƙalin goma ko wani turare dai mai kyau mai ƙamshi, so sai a yi amfani da shi. Wasu lokuta za a ji ina yawan maganar alƙalin goma ɗin, so yana da ƙarfi ne sosai wurin samun ijaba, da kuma yana da matuƙar tasiri sosai wajen ayyuka haka daban-daban da akan sami ijaba da sauransu.
So idan aka yi wanka aka samu turare mai kyau mai ƙamshi, sannan sai a shiga aikin. Bayan an yi sallah nafila raka'a biyu, bayan fatiha da ainihin za a iya yin saukar da safe ko da rana ko da daddare. Bayan an sallama, ya dai danganci lokacin da ake nafila din ne za a iya yi. So bayan an yi sallama, an yi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallahu, ko da kafa ɗari ɗari ne, wanda su ne ake kira miftahul amali, mabuɗin aiki kenan. So yadda ake aikin shine, da farko bayan ka yi waɗannan ayyuka za ka karanta istighfari ƙafa 1000. Bayan ka yi sallama, ka yi nafila kenan, za ka shiga cikin aikin. So za a karanta istighfari ƙafa 1000. So bayan an yi istighfari ƙafa 1000, sannan sai a karanta izu 6 daga cikin Alƙur'ani. Ma'ana tun daga Baƙara za ka ɗauko sai ka karanta izu 6. Idan ka karanta izu 6 ko kika karanta izu 6, so sai a ainihin tsaya. Idan aka tsaya, so sai a karanta daga cikin surorin nan a guda 10 daga kan Alamtara Kaifa zuwa Nasi, sai a karanta sura ɗaya, wato ita ce Alamtara Kaifa. Amma ita ana karanta ta kafa 1000 ne. Eh, kafa 1000 ake karanta ta. So bayan an karanta ta kafa 1000, sannan sai a yi salatin annabi kafa 1000. Eh, sai a yi salatin annabi kafa 1000. So sai a yi addu'a. Bayan an yi addu'a, aikin rana ta farko kenan da aka fara. So aikin rana ta biyu kuma sai a ɗauka daga kan wannan izu na 6, ma'ana a ɗauka daga kan izu na 7. Idan aka ɗauka daga kan izu na 7, sai a karanta a ma iya cewa izu 6, wato za ka sami izu 12 kenan. Ma'ana jiya an yi 6, yau ma an yi 6, an sami izu 12 kenan. So bayan an yi izu 6, shi ma ɗin a wannan rana ta biyu, bayan an yi alwala, an sa kaya masu kyau, an sa turare, an yi sallah nafila raka'a biyu, an sallame, an yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. So sannan sai a kuma karanta istighfari kafa 1000. Eh, istighfari kafa 1000. Sannan sai a ɗauko karatun Qur'anin daga kan izu na 7 inda aka tsaya a jiya kenan, ma'ana in za a ci gaba da shi a yau. So sai a karanta izu 6, wanda in aka hada da na jiya da na yau an samu izu 12 kenan. So sai a ainihin tsaya. So sai a ɗauki sura ta ƙasan daga Alamtara Kaifa, wato ita ce suratul Quraish, ma'ana li'ilafi kenan. Sai a karanta li'ilafi kafa 1000, li'ilafi kafa 1000. So bayan an yi li'ilafi kafa 1000, sai a karanta salatin annabi 1000, sai a roƙi Allah. So wannan aiki kenan na kwana biyu. E to rana ta uku kuma haka za a ɗauka daga kan ma iya cewa daga kan wato izu na 12, ma'ana bayan an yi miftahul amali, wato an yi mabuɗin aikin gaba ɗaya, to sai a ɗauka daga kan izu na 12 zuwa izu na 18. Kamar dai da tsarin na farko da na biyu yake, za a sa sababbin kaya, sannan za a zauna a sa turare mai kyau mai kamshi, kamar yadda na ce, kamar alƙalin goma wanda ya fi ƙarfi in so samu aka samu. Sannan sai a ainihin yi nafila raka'a biyu, in aka sallame a istighfari, a salatin annabi, a la ilaha illallahu a kafa ɗari ɗari. Bayan an kammala sai a karanta istighfari kafa 1000, sannan sai a karanta a ma'ana tun daga kan izu na 13 zuwa ƙarshen izu na 18, zuwa ƙarshen izu na 18 a rana ta uku kenan. Idan an kammala sai a yi salatin annabi 1000, sai a yi addu'a. To haka ake aikin dai. Idan ka diba za ka ga a rana ta huɗu shi ma duk bayan an yi waɗannan abubuwan da aka saba na alwala da sa kaya masu kyau da sa turare mai kyau mai ƙamshi da muka yi bayani, so da kuma nafila raka'a biyu, bayan an sallame istighfari, sai salatin annabi la ilaha illallah kafa ɗari ɗari, miftahul amali kenan, ma'ana buɗin aikin. Sannan sai kuma a shiga aikin, shine istighfari kafa 1000. Sannan sai a karanta daga kan izu na 19 zuwa kan izu na 24. Zuwa kan izu na 24 a rana ta yaushe kenan? A rana ta huɗu. Zuwa kan izu na 24. So haka ake aikin dai.
Har ya zamanto cewar bayan an kammala wannan izu na 24, so sai a salatin annabi kafa 1000. So rana kuma ta biyar shi ma dai har ila yau, bayan duk an yi abin da aka yi a rana ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu, to a rana ta biyar ma haka ake. Insha Allahu rabi, ma'ana bayan an sallame an yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan kuma an sa kaya masu kyau, an sa turare mai kyau, sai a zauna, sai a karanta istighfari 1000, sannan sai a karanta da kan izu na 25 zuwa izu na 30. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a rana ta biyu na ce ana karanta suratul Quraish, ma'ana wato li'ila fi kenan. A rana ta farko na ce ana karanta suratul Fil, to a rana ta uku kuma ana karanta suratul Ma'un ne, ma'ana bayan an yi miftahul amal, mabudin aiki kenan. So kuma wato an zauna an yi istighfari kafa 1000, sannan an karanta daga izu na 12 in rana ta uku ce, ma'ana daga izu na 12 zuwa izu na 18 a rana ta uku kenan. Domin a rana ta farko daga izu na farko zuwa izu 6, a rana ta biyu daga izu 6 zuwa izu 12. So a rana ta uku kuma kamar yadda na ce a rana ta farko bayan an yi aikin, ma'ana an karanta daga izu na farko zuwa izu na 6, to za a karanta suratul Fil alam tara kaifa kafa 1000 a bayan an karanta waɗannan izu shidan kenan. Amma kafin a karanta izu shidan sai an yi istighfari kafa 1000, sannan sai a karanta wannan izu shidan, sannan sai a karanta a wato alam tara kaifa 1000, sai a karanta salatin annabi kafa 1000. So haka kuma aiki shi ma a rana ta biyu daga izu 6 zuwa izu 12, amma bayan an kammala wannan daga izu 6 aka ɗauka zuwa izu 12, to ana karanta suratul Quraish li'ilafi kafa 1000, sannan sai salatin annabi da ake rufewa da shi, amma farko ana fara da istighfari 1000. So rana ta uku daga izu 12 zuwa kan a ma'ana izu 18, bayan an yi miftahul amal duka ayyukan kamar da ne bayani a baya, sannan an karanta istighfari 1000, so aka karanta daga izu na 12 zuwa izu 18, so kuma daga nan sai a karanta wato suratul Ma'un a raitul lazi kenan kafa 1000, sai kuma a karanta salatin annabi shine a rufi na aikin kafa 1000, sannan sai a yi addu'a. To rana ta huɗu kuma daga ainihin izu na 18 zuwa izu na 24, saboda shida shida ake karawa, shida shida ake karawa. Bayan an yi nafila, an yi alwala, an yi alwala, an yi sallah nafila, an ainihin sa turare da komai da komai, an yi miftahul amal, ma'ana mabudin aikin shine wanda nace istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, an kammala. To za a shiga aikin sai a yi istighfari kafa 1000. Bayan an yi istighfari kafa 1000 sai a karanta daga izu na 18 zuwa na 24, so ma'ana izu 6 kenan. So bayan an karanta izu 6 sannan sai a karanta wato daga kan suratul ma'ana Kausar, inna dina kal kausar kenan, sai a karanta ta kafa 1000, sannan sai a karanta salatin annabi kafa 1000. So haka ake yi rana ta biyar ma, idan an karanta daga kan izu na 24 zuwa kan izu na 30, an ƙara izu 6 kenan. Ma'ana bayan an yi miftahul amali istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan an yi nafila raka'a biyu an sallame, so kuma an sa kaya masu kyau, an sa turare. So bayan an yi istighfari 1000, sannan an karanta daga kan izu na 25 zuwa izu na 30, so sai a ainihin karanta wato suratul kafiruna, suratul kafirina, qul ya ayyuhal kafirun kenan. Haka za a yi, an samu rabi kenan a kwana biyar. Ma'ana an samu izu 30. Bayan an gama qul ya kafa 1000 sai a karanta wato salatin annabi kafa 1000. To haka ake yi har dai a sauka. Za ka samu cewar waɗannan surori daga kan ainihin alamtara kaifa zuwa nasi, za ka sami surorin guda 10, sannan za ka sami shida shida in ka lissafa sau 10 shine zai baka 60. Ma'ana za a saukar za ta kama waɗannan surori, kowace sura an karanta ta kafa 1000 ɗai a tsawon kwana 10 ɗin nan, kullum an karanta kowace sura kafa 1000 ɗai, sannan an yi sauka ɗaya a cikin kwana 10, an samu istighfari kafa 10,000, sannan an samu salatin annabi kafa 10,000. Haka ake aikin, aiki ne mai girman gaske, kuma aiki ne Mai matuƙar tasiri da amfani wanda ake yin shi akan biyan buƙata. Surorin dai kamar yadda nace, tun daga kan Alamtar Kaifa, akwai Suratul Fil, akwai Suratul Quraish, akwai Suratul Ma'un, akwai Suratul Kautsar, akwai Suratul Kafirun, akwai Suratul Hadabi tabbace da kenan, sannan akwai Suratul Ikhlas, akwai Falaki, akwai Nasi. Waɗannan su ne surori guda 10 wanda kowace rana ake ɗauka sura ake amfani da ita bayan an karanta izin shida, ma'ana izu shida, kuma an kafin a karanta izun an karanta istighfari kafa 1000. Kamar yadda na ce, in aka kammala shi ne zai baka an sami sauka ɗaya a kwana 10, saboda kowace rana izu shida shida ake karanta. An ka lissafa shida shida sau 10 shine zai baka izu 60 da muke da shi a Ƙur'ani. Sannan istighfari an samu kafa 10,000, saboda kowace rana ana yin dubu. Sannan salatin Annabi an samu 10,000. Sannan kuma an samu waɗannan surori, kowace sura an karanta ta kafa dubu dubu, ma'ana daga kan Alamtar Kaifa zuwa Nasi. Wannan sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne mujarrabi akan buƙata. To in an kammala aikin gaba ɗaya, ko kuma in aka ci rabin aiki, ma'ana kwana 5, ya danganta, ana yin kore a dafa abinci a walima a raba ma almajirai sadaka, ko kuma a samu abin yanka ma, rago ne kake da shi Allah ya hore ma, ko zakaru ne, kaji, sai a siyo a dafa ko a gasa, sannan shi ma a sadaukar a raba ma al'umma a sadaka da dai sauran waɗanda suke mabukata. So yana da ƙarfi sirrin sosai, kuma sirri ne na biyan buƙata da kuma dafa ima ga baki ɗaya da jalabi da dai sauransu. Haka aka yi abubuwa dai, ƙofofin alkhairi da arziki da izinin Allah za su buɗe, za a samu nasara da ci gaba akan duka al'amarin da aka tasa gaba ko wani muhimmin abu da ake nema in Allah ya so ya yarda. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Za mu takaita a nan, za mu ɗora a gaba insha Allah rabi. Akwai wasu fa'idoji da za su biyo manya masu ƙarfin gaske, muhimmai, masu matuƙar tasiri da girma da izinin Allah. Kad dai a manta ya ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sannan a danna alama ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko ci gaban wani bayani na karatu ko na ilimi ko wasu fa'idoji, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.